أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe har zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a lambar mu ta Najeriya da kuma lambar mu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta mana, ya yafe mana, ya sa mu gama lafiya, ya karɓi aikinmu ba don mu ba. Fa'ida ta gaba domin ku maza, a kowane lokaci mukan yi gauraye, idan muka taɓo wannan janibin sai mu taɓo wannan janibin, domin su ne abokanan rayuwar tamu mata, ko kuma mata su ne abokanan rayuwar taku maza. Haka Allah ya haɗa, babu yadda ka iya, babu yadda kika iya, sai dai so ake ka zauna kowanne da kyautatawa. Allah muke roƙo ya ba mu ikon kyautata ma iyalinmu, su ma ya ba su ikon kyautata mana, domin mu gudu tare mu tsira tare. Akwai fa'idoji na abin da ya shafi kwakwa ita kanta da man kwakwa da ruwan kwakwa. An ba da fa'idojin da dama ga al'umma kuma sun yi amfani da shi, alhamdulillahi, sun yi godiya. Akwai wata matsala da take faruwa ga ɗa namiji, wanda kuma wannan matsala tana kasancewa ne komin lafiyar namiji, duk lokacin da aka ce ya yi saduwan aure da iyalinsa zai ji jikin shi ya mutu. Idan aka yi rashin sa'a kuma yana da wasu cututtuka da suka shahi zahi wanda ake kira basir, ko yana da diabetes, to sai ka ga idan ya gama jima'i yanda ka san an cire mishi lakka haka za ka gan shi, hannun shi ma da ƙyar ake ɗagawa, jikin zai mutu gaba ɗaya. To ga masu fama da irin wannan lalurar sai su riƙa tanadar ruwan kwakwa kamar lita guda. Ruwan kwakwa kamar lita ɗaya isa. A lokacin da ka zo kana saduwa da iyalinka, idan ka gama, kana gama saduwa da iyalinka sai ka tashi ka ɗauki wannan ruwan kwakwa ka sha. Zai sa jikinka yayi ƙarfi kuma zai ƙara maka martaba. Idan a lokacin ƙwaya ɗaya kake tak, daga ka je saduwa ƙwaya ɗaya shi ke nan, idan ka kawo shi ke nan babu labari. Baiwar Allah tana nan tana jiran daɗi amma ba ka iya. To a lokacin da ka ƙara ruwan kwakwa ka ba da minti 15 za ka ƙara iya komawa. Wannan shine sirrin ruwan kwakwa bayan saduwa. Allah shi ba ku ikon gwadawa. A gwada duk abin da aka ba da so ake a gwada. Idan kuma kuka gwada kuka ga an samu nasara, sai a yi maza maza a gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada ko su waye su. Wannan shine ribar ka kuma shine ribar mu. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane irin lokaci. Ma'assalam.